Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kuskure na kashi na 25. Daga can tsallaken titi da sauri Idris yake taɓo Muktar ya nuna mishi Fatima da suke tsakiyar titi. Wani mai mota ya kusa kwashe su ya watsar da su tsakiyar hanya. Allah ya takaita dai hatsarin bai faru ba. Shi ne fa mai mashin ɗin ya tsaya yana ta zazzaga bala'i da masifa dan ganin sun timemiyar motar da ta kusa kwashe su. Zuciyarsa cike da fatan kwa musu wasu miyagun kuɗaɗe a hannun Alhajin. Ita kuwa Fatima da zuciya ɗaya take ta faman taya mai mashin ɗin zazzaga tsiya. Gosulo har ya fara taruwa, ga jama'a sun tsaya kallo gefe da gefe. Muktar, waccan ba amaryarka Fatima ba ce? Ko kafin ya ɗago kai sai da gaban shi ya faɗi. Kallo ɗaya ya mata ya kawar da kansa, yana jin wani irin muzanta da kunya na lulluɓe shi. Idris, dan Allah ka bar maganarta. Ita ce ko ba ita ce ba, ba abin da ya shafe ka ba ne. Mu je dan Allah. Ya ƙarasa maganar da kyar kamar wanda ya haɗiye taɓarya. Wai yanzu shine matar shi ake hayaniya da ita haka a tsakiyar hanya? Ba komai. Rayuwa ce, wata rana sai labari. Ya ayyana hakan a ransa, yana jin yadda zuciyarsa ke suya da tafarfasa. A gaban madubi ta tsaya kamar yadda aka umarce ta. A hankali ta zuge zub ɗin jakarta. Ta ciro ƙullin ruwan maganin da tun a hanya take riƙe jakarta cikin lallaɓa da tarairaya kamar wacce ta ɗauko ɗanyen ƙwai. Rashin ganin motar Muktar tsakar gida ba ƙaramin farin ciki ya sa ta ba. Da zafi-zafi ake bugan ƙarfe. Gara tun yanzu ta yi amfani da maganin, tun da sharaɗin shine ta tabbatar mijinta baya gida. Ruwan maganin ta huda ta tsiyaya a hannu, ta kurkura bakinta sau uku, sannan ta wanke fuskarta da ragowar maganin. Ta fuskanci kudu, ta rintsa idanunta ta kira sunan Farida sau 16. Ta gumtse baki tsam ta fita daga ɓangarenta. Kai tsaye gurin Farida ta nufa, zuciyarta cike da yaƙinin babu abin da zai hana wannan magani aiki, kamar yadda malam mai gani har hanji ya faɗa mata. Doya da Ramla ta kurara mata shaharar malamin, ba ta yadda ba sai da suka je ta gani da idanunta. Irin manyan matan da ta gani suna mishi layi, sai ta ji a ranta lallai ta zo inda za a share mata hawaye. Nan take ta watsa da duk wani ɗari-ɗari da tsoron me zai je ya dawo, ta miƙa malam imani da yadda ta 100%. Tana kama hannun ƙofar Farida ta murɗa, ƙofar ta buɗe. Da sauri ko ta cusa kai cikin falon tana ta zare-zaren ido. Farida tana zaune akan kujera tana ɗan gyangyaɗi, ta yi ƙunshin gargajiya a yatsunta. Sai murɗa ƙofa ta jiyo. Ko kafin ta ce komai sai ganin Fatima ta tsaye akan ta tana ƙare mata kallo. Kirjinta ya buga dam. Da sauri ta rantsa idanunta ta yi addu'o'i. Cikin ƙarfin hali ta buɗe baki da kyar ta ce, "Lafiya? Lafiya zaki shigo min ɗaki?" Farida, tashi yanzu nan ki fita a haukace tuburan, ki bar min mijinki Muktar har abada. Fatima ta faɗi da ƙarfi sosai kamar yadda malam mai gani har hanji ya kwatanta mata. A karo na biyu ƙirjin Farida ya buga daram. A zabura ta miƙe tsaye tana jin yadda kanta ya fara mata wani irin juyawa, ta fara ganin komai bibbiyu. Inna lillahi, inna lillahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta binciko da kyar daga can ƙasan makoshinta. Wani ƙaƙƙarfan jiri ya rufe mata idanu. Ta tafi yiwu za ta fada ƙasa. Da gudun gaske Muktar ya fito daga cikin ɗaki ya tare ta. Abin da Fatima bata sani ba shine, dan da Muktar ya hange ta akan titi tsakiyar maza tana kumfar baki, hankalinsa ya gaza kwanciya. Dama ba wannan ne karo na farko da take ce masa za ta unguwa ba, sai ya hange ta inda bai taɓa zato ba. Na yau ne da ya fi bashi haushi. Wankin mota ciki da waje suka kai shi da Idris. Motar tasa bata bushe da zai iya hawa ya tuƙa ya zo gida ba. Gashi kansa ya fara masa ciwo, yana buƙatar kwanciya. Shi ne kawai ya hauna Pep zuwa gida bayan sun yi sallama da Idris, ya ce da yamma zai je ya ɗauki motarsa. Dama kana gida? Fatima ta tambaye shi bakinta na rawa, hankalinta a bala'in tashe, tana nuna shi da yatsar ta manuniya. Matuƙar kika yi kuskuren aikata abin da na umarce ki a kunnen mijinki, duk abin da kike takama da shi a aurenki ya zo ƙarshe. Magana malam ya faɗo mata a rai. Na shiga uku, ta faɗi da ƙarfi a tsorace tare da ɗora hannunta biyu a kai. Sai kuma ta fashe da ihun kuka, ta fara ja da baya da baya. Jikinta babu inda baya rawa kamar wadda ake kaɗa ganga. A haukace ta juya za ta fice da sauri. Muktar ya ce, "Ke Fatima, na sake ki, saki uku." Cak ta tsaya guri ɗaya kamar wacce aka yi ma umarni. Lokaci ɗaya mara ta yi wani irin murɗa mai ƙarfin gaske. Kafin ƙifta da bismillah, jini ya ɓalle mata ya fara gangarowa ta ƙasan ƙafafunta. Ganin jinin da ke zuba ya sa ta ƙwalla wani irin gigitaccen ihu. Hankalinta a bala'in tashi ta tallabe marata da hannu biyu. Gudan jinin mu Muktar, ka gani za ka sa mi asara. Na rantse da Allah baka isa ka sake ni ba. Idan ka isa shegiya nake.
Ni da kai mutu ka raba don ubanka. Ta yi maganganu a ruɗe cikin ficewar hayyaci. Muktar koko kallon ta bi ba. Yana tallaba da kan Farida da ko kaɗan bata cikin hayyacinta. Hankalinsa a dugunzume yana ta tofa mata addu'o'in da suka zo bakinsa. Fatima ko a ruɗe ta fice da sassarfa zuwa ɓangarenta. Kamar idan ta je can ɗin tana da wani abin yi. Hannayenta duka biyu dafa da marata tana ta rusa ihun kuka. Kai tsaye ban ɗaki ta wuce. Bata damu da yadda duk ta ɓata tile ɗin falon ba zuwa ɗakinta. Kamfai ta cire, ta durƙusa a tsakiyar bayin, don ƙara tabbatarwa da kanta idan jinin nan daga ƙasanta yake fita. Ai kuwa kamar jira ake ta tsuguna. Nan take guda-guda ya fara biyo bayan jinin da ke bin ƙafafunta. Ga marata da ta ƙara riƙe mata da bala'in ciwo kamar za ta mutu. Sai ihu take ƙwalla gwanin ban tausayi. Farida, kin ci nasara a kaina. Allah ya isa tsakanina da ke. Ramla shegiya ganta lalliya. Allah ya tsine miki albarka. Mukutar mugu macuci azzalumi. Allah ya fata-fata da namanka. Bayan gama faɗin waɗannan maganganu, ta yi zaman ‘yan bori akan gudan jinin, ta ɗauke wuta ɗib. Bayan wata 5, abubuwa da dama sun faru, masu daɗi da aka san hakan. Ga Muktar da Farida dai, abubuwa masu daɗi sun fi yawa. Yanzu hankalinsa a kwance yake sosai har ma fiye da farkon aurensu. Wani irin zama suke yi cike da ƙauna, soyayya, tarairaya, har rige-rige suke wajen faranta wa junansu rai. Suna renon cikinsu da yi wani irin bala'in girma, a wasu lokuta ma idan ta zauna sai an taimaka mata gurin tashi. Duk kuma yadda cikin ya girma, sun ƙi yadda a faɗa musu ‘ya'ya nawa ne a ciki. Sun ce idan Allah ya sauke ta lafiya za su gani. Abu ɗaya da likita ya tabbatar da Muktar shine, ba ɗaya ba ne a cikin. Ko kaɗan Farida ba ta sha'awar mai aiki. Duk yadda Hajiyar mu ta nacin Farida ta koma gidanta da zama, tunda cikin nata ya tsufa. Muktar ya ta zillewa. A ƙarshe dai ƙanwar Hajiyar mu ce wacce mijinta ya daɗe da rasuwa take zaune da ita. Yau tunda ta tashi da asuba, Muktar ya lura da yanayinta. Sai cije baki take tana yamutsa fuska. Ƙafar ta ɗaya ta riƙe gam, ta yi ta yi ta motsa ta kasa. Sai shi ne ya taimaka mata da ƙyar suka isa bayi. A tsaye ta yi fitsari, saboda yadda cikin nata ya takure ya cure waje ɗaya ta ƙasa marata. Amma tana, ko dai in wa ina Halima magana ne mu tafi asibiti. Wata ƙaƙƙarfar damƙa ta yi wa kafaɗinsa, sanadiyar wata masokiya da ta taso daga ƙasan marata, ta cake ta a gadon bayanta. Abi, kamar kashi nake ji, kama ni in gani ko zan iya hawa masai. Ta faɗi da kyar tana rintse idanunta tana buɗewa. Gaba ɗaya ta haɗa zufa ka shirɓa. Har zai taimaka mata ta hau ta zauna, sai kuma tunanin kar ta haifa mishi 'ya'ya a cikin masai ya faɗo mashi a rai. Ki yi haƙuri bebi, sannu, ƙila fa haihuwa ce. Kin ga mu je ɗaki ki zauna, idan ma kashin ne ki yi a ɗakin sai na gyara gurin. Ya faɗi bakinsa na rawa. Da kyar da dabara da salati da sallallami ya iya taimaka mata da kyar suka koma cikin ɗakin. Zanin jikinta tuni ya yi nasa wuri, daga ita sai rigar bacci doguwa har gwiwa. Cikin dabara tana wash wash ya zauna da ita a kafet ɗin da ke bakin gado. Jikinsa na rawa ya fice don kiran Inna Halima. Suna sawo kai cikin ɗakin kukan jariri na musu maraba. Har suna bangaje kafaɗin juna saboda rigirgin shiga ɗakin. Naƙuda ce ta tawo Farida gaba ɗaya da zafi-zafinta. Ko da yaro namiji ya faɗo, wani azababban ciwon ne ya ƙara turnuƙe ta. Idan ta yi salati, ta yi nishi, sai kuma ta kama maimaita ayar sun masabila ya sara. Minti 3 tsakanin faɗowar Hassan duniya, Usaina ta biyo baya da kukanta inya inya fiye da na ɗan uwanta. Nan take mahaifarta ta faɗo. Farida sai aka koma sauke numfashi a hankali saboda yadda take jin ta saka yau kamar an zare mata ƙaya a makoshi. Inna Halima ko hawaye, Muktar hawaye, sun jera mata sanni ya fi baki dubu. Sai hamdala suke suna kirari ga Allah mahaliccin sammai da ƙasai. Jiki na rawa ta fara ƙoƙarin yanke cibiyar 'ya'yan. Muktar yana taimaka mata da miƙo min wannan miƙo min wancan. Cikin awa 1.5 'ya'ya da uwarsu suka fito shar da su. Muktar ya kwashe su a mota zuwa asibiti don ƙara duba lafiyar jikin. A guje Jidda ta faɗa cikin ɗaki tana numfashi. Ƙyar sai rage ta taka kafar Fatima, da sauri ta janye tana galla mata harara. Ba tare da damuwa da hararar da Fatima ta yi ba, ta mayar da idanunta kan Innasu, ta ce, "Inna, kin ji Farida ta haifi 'yan biyu, mace da namiji? Da gaske? Alhamdulillah, masha Allah." Inna ta faɗi cikin matsanancin farin ciki da ya kasa ɓoyuwa a fuskarta. "Wallahi da gaske, yanzu nan ta kira ni a waya, wai don Allah in faɗa miki, kuma wai in baki haƙuri, yau kwana 3 da haihuwa bata sanar da ke da wuri ba. Kuma ta ce in je gidan Anti Bintu an jima an karɓo mana ankon suna turmi 3, ni ɗaya, Salma ɗaya, ke ɗaya. Har turmi 3 Jidda, nawa suke? Allah ya sa dai ba masu tsada ba ne." Inna ta tambaya da tunanin kuɗin atamfofin a wannan yanayi da ake ciki na rashin kuɗi.
Da kara ɗin murna Jidda ta ƙyalƙyale da dariya sannan ta amsa ma Inna. Kyauta fa ta ba mu Inna, ta ce dai saura ni da Salma mu ki zuwa gurin taron suna, za ta gamu da mu. Allah sarki Anti Farida, baiwa Allah, mutuniyar kirki, Allah ya saka da alkhairi. Salma ta faɗi da yanayinta na sanyin hali, fuskar ta cike da murmushi. Kyawawan addu'o'i na shi albarka, Allah ya raya zuri'a, Allah ya sa a gama lafiya, in nake ta jero wa Farida. Sai kawai suka ji Fatima ta ƙwalla ihun kuka, ta ɗora hannayenta guda biyu a kunne tana harba ƙafafu ƙasa kamar wata yarinya. A zuciyarta take tsine ma Muktar da Farida. Da mamaki ƙannan da uwa ke kallanta. Tana da abin da take wannan borin ya sa ƙannan kwashewa da dariya suka tafa hannaye. Ita kuwa ina ficewa ta daga ɗakin ta kama harkokinta. A zuciyarta tana addu'a shirya ga Fatima. Da gaske dai Muktar ya canza. Bayan ɗinkuna kala uku masu tsada da yawa Farida na fitar suna. Bayan akwatuna uku da ya shaƙo da kayayyakin babies. Bayan manya-manyan raguna guda huɗu da ya siya na raɗin suna. ₦200,000 ya tura wannan kamfanin masu haɗo kayan lefe, a kan a haɗo mishi zannuwan da zai sa Farida a kayan goyo. Ya kuma gargaɗi mai wajen akan kar ta kuskura ta saka mishi zanin da yake da ƙasa da 20,000. Bayan siyayya da Muktar ya mata, ita ma Faridan bata tsaya sanya ba wajen fitar da kuɗi a ribar da ake tura mata na kiwon kaji. Ta ce Anta Hadiza ta fitar musu da zani mai matsakaicin kuɗi na anko. Kasancewar duk kayan a wannan kamfanin aka siya kan farashin sari. Da yake Farida ta mutane ce, kwana 5 da haihuwa, zannuwan sun ƙare har ana nema. To, kuma duka-duka da haka muke fatan Farida da Muktar Allah ya sa a yi taron suna lafiya kuma a tashi lafiya. Godiya mara adadi ga sista na ‘yar uwata Lubna Sufyan. Ina matuƙar godiya a gare ki. Abokan hira, da sanda kuka ji wani labari mai daɗi da aka karanto muku ya taɓa zukatanku ya sosa ku, to ina mai tabbatar muku cewa Lubna ce ta binciko mana shi. Ina godiya sista. To duka-duka a haka labarin Kuskure Na ya zo ƙarshe, Allah ya sa ya zama darasi gare mu baki ɗaya. Lallai Farida ta yi kuskure, Muktar ya yi kuskure, haka zalika ma Fatima ta yi kuskure. Amma a cikinsu babu mafi asara sai Fatima da ta kasa gyara kuskurenta har ƙarshe. Shi kuskure idan har an gyara, to kamar wani mataki ne na ilimi. Amma rashin gyarar shi, to gaskiya nadama ne da duhu. To, sai mun haɗu da ku a labari na gaba insha Allah. Taku har kullum abokiyar hira.